'Yan uwa masu imani, a yau insha Allahu ta'ala abin da mu za ta duba bayani ne akan dogon buri. Dogon buri da yadda ake samun mutuwa ta shigo ta sha makance tsakanin bawa da dogon burinsa. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah ɗin nan shi kaɗai ne ya kaɗaita da izza da isa da kuma wanzuwa. Duk wanda ka gani an yi lokacin da ba shi, sannan an yi lokacin da akwai shi kuma ya ƙare. Shi ko Allah ba a yi lokacin da ba shi ba, bare a yi lokacin da zai ƙare, domin shi kaɗai ne yake da baƙa'u. Allah ta'ala shi kaɗai ne wanda ya ƙasƙanta duk wani nau'i na halitta, ko ɗan adam ko aljan ko dabba. An yi lokacin da zaki yake da ƙarfi, duk abin da ya kama ya karya. A yi lokacin da ma bai iya tsayawa a tsaye saboda ya tsufa. An yi sarakuna manya-manya masu ƙarfi, aka zo aka yi lokacin da sai sun dogara sanda su tashi. Aka zo lokacin da ba su nan a duniya, domin Allah shi kaɗai ne yake wanzuwa. Idan ba Allah ba, kowane ne sai ya ƙare. Don haka muke ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, wanda mulki yana hannunsa, shi kaɗai ne mai rayawa, Allah shi kaɗai ne mai kashewa, kuma Allah kaɗai ke da iko kan komi. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya sanya mutuwa kuɓuta ne ga masu tsoron Allah. Idan mutum bawan Allah ne, wahala yake sha a duniya, yana cikin kunci, wata rana sai Allah ya kawo masa mutuwa, sai ya ɗauke shi daga wannan kuncin. A wayi gari daga yau wahalarsa ta ƙare. Za ka ji Bahaushe yana cewa Allah ya sa ya huta. Daga me? Daga wahala, domin duniya ba abin da ke cikinta sai wahala, haka Allah ya faɗi. To kaji, mutuwa kuɓuta ne daga masu tsoron Allah, su kuɓuta daga wahala. Mutuwa ita ce mafi girman wa'azi ga mai tsoron Allah, kai da ma mara tsoron Allah, mutuwa ce mafi girman wa'azi. Allah ta'ala muna ƙara gode masa da ya sanya mutuwa hutu ga masu tsoronsa. Sannan mutuwan nan ita ce mummunan makoma ga waye? Waɗanda suke al'ashkiya, marasa rabo, marasa arziki. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalansa da wanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad yake cewa aksiru min zikri hazimin lazat. Ya ku bayin Allah, ku yawaita ambaton mai yanke jin daɗi, ita ce mutuwa. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yi sakaci mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ku ‘yan uwa, kowa da ke zaune a wannan wuri da ma duk wanda sautin nan ke kai masa, ya tambayi kansa, aboki nawa ne muka yi masa rakiya muka dawo muka baro shi? Nawa ne ka sani abokanka? Kowa ya tuno abokanansa da suka mutu. A lokacin da matansu suka zama zawarawa, ‘ya'yansu suka zama marayu, masoyinka nawa ne ka ɗauka da hannunka ka sanya cikin kabari? Nawa aka yi? Wani mahaifinka ne, ko mahaifiyarka ce, ko ɗan uwanka ne, ko ɗanka ne, a ce yau gashi ka kai shi ka sanya a kabari da hannunka. Nawa aka yi? Masoyinka nawa ne ka rabu da shi, mutuwa ta raba. Amma abin da zai baka mamaki, sai mu dawo gida, fa na'kulu wa nashrabu wa namrah, mu ci abin da muke so, mu sha abin da muke so, mu ci gaba da yin wasa, Muna ci gaba da holewa, muna abin da muka ga dama. Idanu kifi-kifi, to kaji zuciya ba ta rusunawa ga Allah. Wai wane irin zukata ne gare mu masu irin wannan bushewa? Me yasa idanunmu ruwa ya ƙare a cikinsu ba sa hawaye? Me yasa rayukanmu aka wayi gari sun rafkana? Sabo muna aikata duk irin wanda muka ga dama. To kaji a yau fa malam, kai wa kanka wannan wa'azin, kuma kai wa kanka wannan tambaya. Da gari ya waye, me kake karo da shi? Da ka gama abin da za ka yi, kana hawa Facebook, WhatsApp ko wata kafa ta yada labarai, abin da za ka fara karo da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yeah? Matashi wane da muka rabu jiya sun yi karan batta da mutuwa, ya koma ga Allah. Dattijo wane an rabu da shi bayan sallah amma bai kai safe ba. Wance ma mutuwa ta bi ta kanta, wane ma ba shi. Kana ci gaba da scrolling, ɗaya biyu uku maganan mutuwa ne, ɗaya biyu uku maganan mutuwa ne. Wannan bai zama wa'azi gare ni ba? Ya kai ɗan uwa, wannan bai zama wa'azi gare ka ba? Duk abin da muke yi a wannan duniya, mu mai da mutuwa ta zama kamar yadda ka ga madibin nan, sai ka kalle ta kafin ka kalli wani abu, ba dare ba rana. To kaji da gari ya waye, abin da za ka fara karo da shi wannan kalma. Tambaya a nan ita ce, wannan inna lillahi da ke baka labari wani ya rasu, kana ganin ba za ta zo kanka ba? Kina ganin ba za ta zo kanki ba? Na 'yan duniya, mutumin da ka sani kun rabu lafiya, sai ka ga an sako hoton shi, an sa mai rest in peace, rest in peace, ko alamar da ke gwada ya me ya mutu. Kuma wannan magana ita kenan, ba a taɓa samun wanda ya mutu ba aka ce ai ya dawo, ko guda ɗaya, ko guda ɗaya ba a taɓa samu ba. Ya ku bayin Allah, ina tuna wa kaina kuma ina tuna muku abin da muka rafkana a kansa. Duk mutumin da ya yawaita ambatan mutuwa, Allah zai azurta shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, gaggauta tuba. Abu na farko shine me? Gaggauta tuba. Wannan shine abu na farko. Idan mutum yana yawan tuna mutuwa, zai zama mai yawan gaggawan tuba. Da ya aikata ba daidai ba, zai nemi sulhi da Ubangiji. Domin Allah ta'ala ya ce innama tawbatu alal ladzina ya'maluna su'a bi jahala. Kadai Allah yana karɓan tuban waɗanda suke aikata mummuna aiki cikin rashin sani, thumma yatubuna min qaribin, sannan ba a dadewa da laifin sai su tuba. To sai Allah ta'ala ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗanda suke laifi yanzu kuma su tuba yanzu, waɗannan su ne zan yafe masu. Allah ka sa muna cikin su. Idan mutum ya yawaita tunanin mutuwa, Allah zai azurta shi da ƙana'a. Ƙana'a, ƙana'a, wadatar zuciya. A yau ba mu da ciwo da ya dame mu mafi girma irin rashin wadatar zuciya. Mutum yana da gidan shiga yana kwana bai gode wa Allah ba. Yana da mota hawa amma baya kallanta, na wani yake kallo. Yana da gidaje, na wani yake kallo. Yana da dukiya, ta wani yake kallo. Duk abin da Allah ya mashi yanzu ya daina ganin wannan abin da Allah ya masa, ya koma baya, na gaba kawai yake kallo. Wannan rashin ƙana'a ne. Kuma ko me Allah ya ba bawa sai ya ƙi gamsuwa. Wannan mugun ciwo ne da ya kama mu, sai mun tashi tsaye mun yaƙe shi. Shine adamul ƙana'a. Me ke sa bawa ya samu ƙana'a?
Idan yana yawan tuno mutuwa, tuno mutuwa, yawan tuno mutuwa. Akwai manyan mutane a ƙasan nan wanda har yau da yawa ina ganin gurbin da aka binne su. Mu da muke nan Abuja, muna nan kusa da wata makabarta da ake ce ma Gudu Cemetery ko? Duk wanda ka sani babban mutum ya mutu a garin nan, yana nan a Gudu a kwance. Babban mutum, wasu ba mun kama sunansu ba, ‘yan uwanmu ne musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Duk abin da kake gani, to fa ka sani kafin ka kai gare shi, mutuwa tana iya kawowa gare ka kai. Ƙana'a tana da matuƙar mahimmanci. Ƙana'a idan ba ita aka samu ba, ba yadda za a yi mu zauna lafiya. Mutum i kashe makwabcinsa don ya kwashe dukiyarsa saboda bai ga wadda Allah ya mashi bashi. Jiya jiya ko shekaran jiya wani yaro aka ce ya kashe amininsa saboda matsalar mota, direbobin mota ko? Yi mai kisan gilla don kawai ya ƙwace motar ya gudu da ita. Tare suke, amma bari ya kashe shi ya ƙwace motarsa ya gudu da motar. Nawa aka yi? Saboda rashin ƙana'a, mutum bai ganin abin da Allah ya bashi, na hannun wani kawai yake gani. Ya za a yi bawa ya gamsu? Babu ƙana'a. To mutumin da yake so ya samu ƙana'a, wadatar zuci, wadatar zuci, sai idan bawa yana tuno mutuwa zai gane duniyan nan ma ashe ba komi bace, musamman ga wanda shekaru suka taru. Ba ruwan mutuwa da yaro, ba ruwan mutuwa da matashi, amma wanda ya gama lokacinsa shi karan kansa ya san ya gama me? Ya gama lokacinsa. Sai fatan cikawa da imani. Dattijo kuma dattijon alkhairi, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, ya yi wasu kalamai da suka sa mutane da dama zubar da hawaye. Ka dai san dattijon nan a duniya dai bai da abin da bai samu ba, amma ya wasu kalamai ce shi a wannan duniya abu ɗaya rage masa, ya daina jin daɗin duniya, ya daina jin daɗin duniyan nan, baya jin daɗinta, kawai fata gare shi guda ya samu ya cika da imani. Idan kana neman kuɗi ne, to ga wanda shi ya riga ya tara, jikoki ma masu kuɗi ne, ba 'ya'ya ba. Ba abin da yake nema a wannan duniya na dukiya ya riga ya same shi, ba abin da bai samu ba, amma ya ce baya jin daɗin duniya. Kai ɗan uwa, mu kiyaye kanmu, mu riƙa gaya wa kanmu gaskiya, mu kalli abin da ke zuwa yana dawowa. Kuna tare da mutum farar ɗaya sai ka ji an ce ba shi, kuma magana kenan. Musamman haɗarin mota, musamman haɗarin mota, ya tafi kenan, ba wata magana. Kuma ba ruwan Allah da yawan gidajensa, ba ruwan Allah da yawan motocinsa, ba ruwan Allah da yawan dukiyarsa. Abin da ya aikata na alkhairi shine abin da Allah ke kallo. Allah ka samu je a sa'a. Idan mutum ya yawaita ambaton mutuwa, abubuwa uku ne Allah yake azurta shi da shi: gaggawan tuba da wadatan zuciya. To daga ƙarshe sai ya samu nishaɗi wurin ibada. Idan yana ibada hankalinsa kwance, baya so ya bari. Ba yana sallah yana zagin liman ba, liman baya sauri, yana karatu daki-daki, ya kamata a sallame, an daɗe. A waye gari mutum na ibada yana complain, yana koke, kaga ba nishaɗi cikin ibada. Allah ya gyara zukatanmu. To mutumin da ya manta da mutuwa, Allah ta'ala zai mai ukuba da abubuwa guda uku. Na farko, at-taswifu bit-tauba, cewa zan tuba, gobe zan tuba, sai na je umara zan tuba. Waye baka garanti zaka umara? Waye baka garanti zaka kai gobe? Waye baka garanti zaka kai anjima? Sai ya riƙa cewa zan tuba, zan tuba. Kafin ya tuban, mutuwa ta murƙushe shi. Saboda ya manta da mutuwa, ya ma gaya wa kansa lokacin da zai mutu.
Ko kuma lokacin da yake ganin zai kai kafin ya mutu. At-taswifu bit-tauba. Shi yasa irin waɗannan ba su cikin jerin wanda Allah ke gafarta mawa. Allah ta'ala ya ce wa laysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati. Babu tuba ga waɗanda suke aikata barna hatta idza hadara ahaduhumul maut. Suna nan suna barna sun ki tuba har sai da mutuwa ta zo wa ɗayan su kuru-kuru ya ganta. Ƙala sai ya ce inni tubutu lana. To tunda yanzu na gane ba zan yi gaba ba, iyaka nan na tsaya, to yanzu kan na tuba. Allah ya ce to waɗannan cikin tuba banda su. Walal ladzina yamutuna wa hum kufar, waɗanda suka mutu kafirai su ma banda su. Kaji yadda Allah ya hada wanda ya mutu kafiri da mutumin da ya ƙi tuba sai da ya ga mutuwa, wuri ɗaya Allah ya hada su. Allah ya tsare mu da wannan bala'i. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ba mu labari cewa inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yugargir. Allah mai girma da ɗaukaka yana karɓan tuban bawa matuƙar bawa bai kai gargara ba. Lokacin da rai yana fita yana komowa, gab da za a cire rai, mutum ya ce ya tuba, ce wannan kumanta da shi ba mai tuba ba ne. Wanda ya tuba shine mutumin da yake tuba yana lami lafiya. Lokacin da yake jin daɗin sabo ya ce na bari, wannan shine Allah ke karɓan tubansa. Amma wanda ya kai gargaran mutuwa, wannan Allah baya karɓan tubansa. Kuma wanda ya gaya mana wannan shine Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ta'ala yake magana da ƴan uwan mamaci, ya ce falaula idza balagatil hulqu. Ku bani labari idan rai ya baro ƙafafuwa, ya baro gwiwa, ya baro cinya, ya baro jiki, ran mutum ya zo daidai maƙogwaransa ana niyyar cire shi. Gashi zaune, gashi kwance, ‘yan uwa da dangi da mata da ‘ya'ya sun kewaye shi, rai ya riga ya zo maƙogwaro. Allah ya ce wa antum hina idhin tanzurun. Allah ya ce lokacin kuna kallo, kowa yana gani, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum. Ga ku zaune gaban shi, Allah ya ce mun fi ku kusa da shi, ma'aikatanmu sun fi ku kusa, sun riga sun ciro ran ma har ya zo wuya. Wallahi jama'a, wannan halin kowa sai ya zo shi, kowa sai ya zo. Ana kewaye da mutum, ana ganin cewa ana kewaye da mutum ana jinya, ashe ma'aikata na Ubangiji suna aiki a kansa. Allah ka samu je da imani. Mutumin da ya matsa wajen yawan tuna mutuwa, abubuwa uku ne. Wanda ya manta da mutuwa, abu uku ne Allah zai jarabce shi da shi. Na farko shine rashin tuba da wuri. Na biyu, tarkun rida bil kafaf. Mutum ya ƙi yadda, ya ƙi gamsuwa da abin da zai ishe shi. Yana da abin da zai ci har ya mutu, ya ɗauko ma kansa abin da ba zai ci ba, ko da ya rayu ba zai ci shi ba. Eh? Abin da ko bawa ya rayu ba zai ci shi ba. Ya tara gidaje manya-manya a Legas, ya tara gidaje manya-manya a Turai, ya tara wasu a Abuja, ya tara wasu a Port Harcourt, ya tara wasu a can, ya tara wasu a can, motoci iri-iri. Saboda bai gamsu da ɗan abin da zai rayu da shi ya koma ga Allah da imani ba. Sai ya zama magada sun ji daɗi, shi ko ya je yana bayani filla-filla. To kaji, wallahi jama'a, a garin nan na je rabon gado, ban san adadi ba, hankali na tashi yake. Ba ruwan magada da maganan wanda ya mutu, magana ce ta mai zan samu, ita ake yi. Wani ya tsaurin ido ce akwai tsohuwar da ta riƙe bawan Allah nan tun da uwar shi ta rasu, tsohuwar nan ke riƙe da shi. Yau gashi yayi mutuwa ta gaugawa, ba shiri ba tsammani. Ko gidan da take ciki a ban mata, maganan biliyoyin kuɗi hake, ba miliyoyi ba. Wannan ya tsaurin ido ce a'a, shi a bashi nashi, in ya so wanda ya ga dama ya bata. To kaji, ko aikin alheri za ka kai maza ka yi shi. Daga cikin jarabawa da Allah yake wa mutumin da ya manta da mutuwa, Takasulu fil ibada, zaka ga baya da ƙwazo a wajen ibada. To kaji, a yau ko dai ka ce dukkanmu, ko ka ce mafi yawancinmu, tunaninmu ya koma akan siyasa. Ko wannan siyasa da ake magana 2023, wallahi sai wanda Allah ya sa ma zai gani, ya ma kai lokacin da zai dangwala ɗin, amma kana zagi na ina zagin ka, ƙarshe ba za ka kai ba, ko koma ni ba zan kai ba. To kaji, muna tunani kawai kan siyasa da neman duniya, ba malaman ba, malaman ma sun koma magana siyasa. Wannan shine gaskiyar magana, kuma sun kyauta. Ba matasa ba, matasa meye gabanku? Siyasa, neman duniya. Ba dattijai ba, waɗanda suke zuwa yau ana kamfen, sai ka ga ƙaranci shekara 55, 60, 70 su ne suke kamfen. Magana ce ta yaya za a yi in zama kaza in samu duniya. Magana da ake kenan. Magana ce ta yaya za a samu duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da Allah ya ɗaga masa ya shekara 60 zuwa 70, Allah ya gama bashi uzuri. Amma mutum ya shekara 70, ya ɗora da 5, ya ɗora 80, a ce da shi ake rigimar tara duniya, malam wannan lissafi ya kwance masa, bai san abin da ke gaban shi ba, lissafi ya kwance. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku yan uwa, mu sani mutuwa wata irin ƙofa ce, babu wanda ya isa a ce bai biyo ta wannan ƙofa ba. Duk wanda ka gani a lahira gaban Allah, ko aljanna ko wuta, sai ya biyo ta wannan ƙofa mai suna mutuwa. Jarabawa ce da Allah ya jarabce mu da shi. Shi yasa ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah wanda ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya yi haka ne don ya jarabce ku, waye zai fi kyakkyawan aiki, waye zai tsaya ya dubi ranar mutuwa ya yi aikin da zai yi dariya a filin alkiyama. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira wa wujuhun yawma idhin basira. Wasu fuskoki farare suna cikin farin ciki, wasu fuskoki bagage. To kuma duk a nan ake shirin, kuma a nan ake barin shiri. Allah ka ba mu ikon shiri. Mutuwa kaddara ce da ba ta canjawa, duk yadda yanayi ya canja, ko an lalace ko an yi imani ana bin Allah, mutuwa tana nan tana ɗauka, tana nan tana ɗauka. Wani mun rabu da shi ba daɗewa, ina hawa kafafen watsa labarai na Facebook, sai na ga hoton shi, sai na ga inna lillahi. Ka san ita mutuwa, ko da shugaban makaryata yana taka tsantsan wurin yin ƙaryar mutuwa. Shugaban makaryata taka tsantsan yake wurin yin ƙaryar mutuwa. Da ka gani to kaso 99 gaskiya ne, mutuwar ci. Ashe bawan Allah nan an yi sallar isha'i da shi, ya ɗauki motar shi za shi gida. Wani bawan Allah ne, tsohon ma'aikacin 'yan sanda, ɗan sanda ne, amma ya bar aiki. Tunanin da yake zuwa mun, waye ke ƙiyayya da bawan Allah nan? Kuma bawan Allah nan me ya tare mashi? Ina ta wannan tunanin. Ya bar masallaci, ya bar mutane, zai tafi gidan matarsa can, amaryarsa. Aka samu wasu mutane suka tare shi da mota, waɗanda ake ba kuɗi su kashe wani. Wata mota ta tare gaban shi, wata kuma ta matsa bayansa. Aka fito da shi a mota, aka bindige shi, aka bar shi nan cikin jini, ba a ɗau komi a motar ba. Ba dai duniya ba ce, ya ban musu su zauna. Haka aka yi wa Malam Albani, haka aka yi wa Malam Jafar, haka ake wa bayin Allah. Tambaya, wannan da ka kashe a ranar tashin alkiyama kana iya faɗa wa Allah abin da ya maka? Arziki ya tare maka? Idan ma siyasa kuke yi kai da wane baya son ka a siyasa, idan Allah ya so baka mulki wane zai hana? Ashe baka yarda da Allah ba kenan. Wane bai iya hanawa in Allah ya kaddara sai kayi mulki sai kayi, idan Allah bai kaddara za ka yi ba, ba za ka yi ba. To wannan ita ce rayuwar da muke ciki. Wannan ita ce rayuwar. Ko jiya ina ganin wani da shi da matarsa da 'ya'yansa gobara ta ƙone su a gidan gaba ɗaya, ba wanda ya fita. Mutuwa.
Muna namu, Allah yana nashi. To kaji, Allah ya tsara ma kowa sai ya koma gare shi. Allah ya saka lokacin da za mu koma gare shi, sai dai ba mu san lokacin ba, ba mu san wane sanadi ne za mu koma ga Allah ba. Kashe mu za a yi, ɗaya ce daga cikin hanyoyin koma ga Allah. Haɗari za a yi, ɗaya ce daga cikin hanyoyi. Rashin lafiya ɗaya ce daga cikin hanyoyi. Ita dai mutuwa guda ɗaya ce, amma hanyar ta har yau ma ba san iyakacin hanyoyin mutuwa ba, sai dai kawai wanda ka ji da wanda ka gani. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa inna ma tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Abinda ne muku alkawari na mutuwa cewa lallai za ku mutu, wannan alkawarin yana zuwa, kuma ku ba za ku gagari Allah ba. Allah ta'ala ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad, ya ce ka gaya musu innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwar da kuke gudu kuna yin dabaru don kar ku mutu, fa innahu mulaqikum, duk yadda za a yi mutuwa sai ta same ku, sai ta same ku. Yau a nuna maka hoton wani wanda bai mutu ba, a ce wannan tsohon soja ne, yau ka gan shi a me, a wheelchair, a kujerar guragu yana zaune. Wani kafin ya mutu sai Allah ya canja mar kama, baki ya karkace, idanu su zurma. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa mutum da ka gani, to ni ne na yi shi tun yana ƙasa, taɓo mani aka tafi ya zama abin da ya zama. Ya ce daga ƙarshe akwai wanda zan ɗauki ransa a hanya, in ji Allah, ba a kai can ba. Wani ko ya raddu ila arzalil umuri, akwai wanda sai ya koma mafi ƙasƙancin rayuwa, shi kanshi yana neman ya za a ya koma ma ga Allah. Yanzu dai na hakaito mana maganan wannan dattijo wanda Allah ya sa yana da imani da tauhidi, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda yake cewa bai jin daɗin duniya, kuma gaskiyar magana yake faɗi. Duniyan nan yanzu sai bai jin daɗin ta, fata kawai yake cika da imani. Wannan fa mutum ne wanda ya taimaki addini wuri daban-daban, rayuwa ta yi albarka, amma yau tsufa ya zo ya kai baya jin daɗin duniya. To kai mai son tara kuɗi, ka tara ka kai shi, kai ma sai an zo da zaka ce baka jin daɗin duniya, da kanka zaka faɗi. Allah ka samu je da imani. Wasu na ƙoƙarin gujewa mutuwa, Allah ya ce lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti, wallahi ko kun gujewa mutuwa, wallahi gudun ba zai muku amfani ba, sai ta zo. Mutuwa ba ta barin kowa, tana ɗaukar annabawa, tana ɗaukar manzanni. Allah yake ba mu labari akan manzanmu Annabi Muhammad, innaka mayyitun. Allah ya ce wa annabinsa lalle kai zaka mutu, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma za su mutu. Allah ya ce annabi zai mutu. A yanzu akwai wanda zaka ce annabi ya mutu, ya ce ƙarya kake, wai annabi bai mutu ba. To yana ina? Ya koma ga Allah. Babu wanda zai rage. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajahahu, komi sai ya mutu, Allah ne kaɗai zai rage. Idan mutum bai yarda da wannan magana ba to kafiri ne shi, dan ya kafircewa Allah. Kowa sai ya mutu, har mala'ikan mutuwa sai ya ɗanɗana mutuwa. Mala'ikan mutuwa sai ya ɗanɗana mutuwa. Ba ƙyale shi za a yi ba dan yana mala'ikan mutuwa. Shi yasa Allah ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ummuna Aisha take ba mu labari lokacin mutuwan manzan Allah. Ta ce annabi yana kwance, kissa ce doguwa, saboda tsanani irin na mutuwa, ta ce annabi yakan sanya hannayensa guda biyu cikin ruwa, yana shafawa a fuskarsa, yana shafawa a jikinsa. Annabi yake haka. Idan ya ɗebo ruwan nan ya shafa sai ya ce la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Annabi yana gaya wa Aisha ce mutuwa tana da magagi, mutuwa tana da ɗaci. Jama'a ɗan gatan Allah ne a wajen mutuwa ga abin da yake faɗi. Shi yasa wanda ya san Allah shi ya san Allah, wanda bai san Allah ba da ka gan shi za ka ga wawa, bai san abin da ke gaban shi ba. Kamar dabba ce da haɗari, kaga ita bata san haɗari ba, bata san abin da ke gabanta ba. Wannan fa Annabi Muhammadu ne. Sa hannu a ruwa ya shafa a fuska, ya shafa a jikinsa don ya ji sauƙi.
Yana gaya mata mutuwa, a shirya wa mutuwa, mutuwa tana da magagi. To kaji Annabi Sulaiman da ya mulkin aljanu da mutane, Allah ya ba mu labarin yadda ya kare, ya ce falamma qadaina alaihi almaut, da ƙarshen sa ya zo muka hukunta masa mutuwa, ma dallahum ala mautihi, nan ya mutu tsaye ba a ma san ya mutu ba, ba abin da ya gwada wa mutane cewa ya mutu, sai wata dabba da ta cinye sandarsa ya faɗi, aka gane ashe ba ya da rai. Annabin Allah, Annabi Sulaiman. To kaji, shi yasa wani magabaci ya ce fa kan min sahihin mata min gairi illatin, da yawa ake samun mai lafiya ya mutu ba tare da wani ciwo ba, wai sai a ce me ya kashe shi, sai ka ce Allah. Wa kan min sahihin mata min gairi illatin, ya mutu ne ba wani ciwo. Wa kan min saqimin, da yawa ake samun mai ciwo ashahina min dahar, ya rayu doguwar rayuwa, shekara 10 yana jinya, a ce ai wani ɗazu ya fita amma kawai an ga ya faɗi, sai a kama ce ai bai kula da lafiyar shi. A'a, likita nawa ya faɗi ya mutu, shi kuma shi shine mai kula da lafiyar ba. Mutanen kirki su mutu, kai mutanen da ba na ƙwarai ma mutuwa suke, ƙarami da babba, mai mulki da mara mulki. Allah ta'ala ya ce kullu shay'in halikun illa wajahu, komi zai mutu, Allah kaɗai zai rage. Da yawa akan haifi ƙaramin yaro, yurtaja tula umrihim, ana fatan ya girma ya girma, ina wa qad udkhilat ajsaduhum zulmatal qabri. Yau da ka je makabarta za ga hada yanki na yara ƙanana, rayuwar ma bata ba su dama ba, sun girma. Ƙananan yara, kabari na ƙananan yara ga yanan. To kaji, kamar yadda ake cewa mala'ikan mutuwa da ya zo wajen Annabi Dawud. Annabi Dawud ya tambaye shi cewa ai kai, ya ce ni ne mala'ikan mutuwa, ni ne wanda bana tsoron sarakuna. Girman gida bai hana in shiga kowane iri ne, ba ni karɓar cin hanci. Ya ce kenan kai ne mala'ikan mutuwa kenan? Ya ce ni ne fa mala'ikan mutuwa. Me ya kawo ka wurina? Ya ce ai ni ɗin nan da ka gani na zo ɗaukar ranka ne. Annabi Dawud ya ce kai ko ya baka gaya min in shirya ba? Mala'ika mutuwa ya ce alam tasta'id da ba'adu, dama kai Dawud baka shirya mutuwa ba har yanzu, baka shirya ba. Ce to ai ma na aiko ma da sako, kila baka gani ba. Ina makwabcinka wane? Ina dan uwanka wane? Ina wane da wane? Ce duk sun mutu. Yace to ai sako na kenan, ina nufin kai ne na gaba. Eh, kai ne na gaba, inda makwabcinka ya mutu. Shi yasa mutuwa babu shakka kowa ya shirya mata. Innal labiba bi dhikril maut mashghulu, duk mutum mai hankali za ga ya shagaltu ne da tunanin mutuwa. Allah ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, ba wata rai sai ta dandana mutuwa. Akwai wani khalifa Harunu Rashid, shine yake cewa lokacin da ya rashin lafiya aka tara masa likitoci iri-iri, ga likitan ƙwaƙwalwa, ga likitan haƙori, ga na ciki, ga na baya, kowane irin likita. Taron kai daɗe, ga likitoci duk za a duba ka a gano me ke damun ka, kaga iyakar gata. Sai ce to duka likitoci ku taru a nan. Suka taru, ya ce to duka ku saurare ni. Sai ce inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qad ata. Likita da shi da likitancin shi da shi karan kansa in sun haɗu ba su iya tunkuɗa mutuwar da ta riga ta zo. In ba ku gane ba, mali tabibi ya mutu bidda'i allazi qad kana abra'a mithlahu fi ma mada. Wai me yasa likita ke mutuwa da ciwon da ya taɓa yin magani wa wani, amma shi kuma wannan ciwon ya kashe shi? Ya yi maganin kansa, kansa ta kashe shi. Ya yi maganin typhoid, typhoid ya kashe shi. Me yasa ake samun haka? Sai ce matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa aw ba'ahu wa man ishtara. Mai magani ya mutu mun gani, wanda ake wa magani ya mutu mun gani, wanda ya importin maganin ya kawo shi ƙasa ya mutu an gani, mai sai da maganin a kemis shi ma ya mutu an gani. Don haka kowa ya tashi ya bani wuri, ina jiran bakon Ubangiji na ya iso don in koma ga Ubangiji na. Kaga wanda ya san Allah. Ya ku ƴan uwa, abinda zan rufe mana da shi, Akwai mutane da dama da suke da dogon buri, sai na zama shugaban ƙasa, sai na zama gwamna, sai na zama sanata. Wani ma ya ce ko mutuwa za a yi, ko sama da ƙasa za ta haɗu, in dai na tara kuɗi, in dai kaza. Amma a wayi gari mutuwa ta zo ta gitta ta hana shi kaiwa ga me, ga wannan buri nashi. Ba daɗewa na ga wani ɗan takarar ɗan majalisa ya mutu daga ainihin wata jiha daga cikin jihohi. Bai ma kai zaɓen ba. Yanzu in ba Allah a zuciya sai a ce ai jifa shi aka yi. A'a, mala'ikan mutuwa ne ya jefe shi. Idan kwanan shi bai kare ba, duk jifa bai mutuwa. Idan ko kwanan shi ya kare, duk wanda ya taru sai ya tafi. Mu gane cewa Allah ne ke yin yadda ya so cikin bayinsa. To kaji, ya ku ƴan uwa, wai me yasa kuke tara dukiya? Dukiyar da ba za ku iya kashewa ba, wanda Allah ta'ala ya mana kira guda ɗaya, ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ta kawo ga ɗayan ku. Kaji yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah ya daga mani yan mintoci, fa asaddaqa, zan fidda kuɗi akai masallaci, akai makaranta, ayi sadaka, wa akun minas salihin, zan zama cikin mutanen kirki. Ce na walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya daga wa rai in dai ƙarshe ya zo. Eh, wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. Da yawa zaka ga amarya an yi mata kwalliya za a kai ta gidan ango, alhali qad nusijat akfanuha wa hiya la tadri. Wannan kayan amarcin shine likafaninta bata sani ba. Sai a ce ma mota amarya ta yi hadari da direba da kawayen amarya duk sun ƙone, ba wanda ya fita. Nawa aka yi? Ba zai kirgu ba, duk sun mutu gaba ɗaya, ko kwale-kwale ya kife da su. Malam, wani aiki sai Allah. Eh, wanda ya samu damar ya ji tsoron Allah ya gyara aikinsa, ya gyara aikinsa. Kalma ta ƙarshe da zan rufe mana da ita, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi ya wuce wani kabari, ya ce man sahibu hadhal kabari? Annabi ya ce waye cikin kabarin nan? Yana tambayar sahabbai su Abu Huraira duk suna wurin. Qalu, suka ce fulan ya Rasulullahi, wane ne kwance a nan? Faƙala, ya ce raka'atani ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum. Wannan da yake kabarin, Allah ya bashi dama ya dawo duniya yayi raka'a biyu kacal, ta fi masa akan duk abin da ke cikin duniyan ku na arziki. Samun dama ta yin raka'a biyu ta nafila kacal, wannan damar ita yake nema wurin Allah yanzu akan duniyan nan gaba ɗaya. Kai kuma gashi Allah ya baka lokacin, ba sallah, ba salati, ba azumi, ba wannan, ba wancan. Maganar da ta dame mu, ina zan samu kuɗi? Kai ma ina za ka samu kuɗi? To samun kuɗi ba laifi ba ne, amma mu sani lahiran mu tafi muhimmanci akan wannan duniya. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu arzikin cikawa da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.